الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب babi kenan, al'amalu fi gusul janaba, yadda ake yi a wajen wankan janaba. A Ubaidullahi dan Yahaya ya ce hadasani Yahaya an Malikin, ya hazantar mun ga imami, an Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abi, daga babansa, an Aisha ta Ummul mu'minina, daga Nana Aisha uwar mu'minai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance izagta salaminal janabati, idan a wato igta sala yayi wanka, ko idan zai yi wanka, minal janabati, daga janaba, ma'ana da sababin janaba, ba da bi gasil yadayhi, sai fara wanke hannayensa, summa tawadda'a, sannan ya alola, kama ya tawadda'u lis-salati, irin yadda yake yin alola lis-salati dan sallah, summa yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan ya shigar da ɗan yatsunsa a cikin ruwa, fa yukhallilu biha usul sha'rihi, sai ya tsatsefe asalin gashinsa, summa yasubbu ala ra'sihi salasa garafatin, sannan sai ya zuba wa kansa kamfata uku biya dahi da hannayensa, summa yufidul ma ala jildihi kullihi, sannan ya kwaranya ruwa a bisa fatarsa gaba ɗaya. Wa hadasani an Malikin, yantan mun ga imami, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihabin, an Urwa ibn Zubair, daga Urwa dan Zubairi, an Aisha, daga Nana Aisha Ummul mu'minin, uwar mu'minai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yagtasilu min ina'in, ya kasance yana yin wato wanka da wata ƙwarya, huwal faraqu, ita ce daru, yana yin wanka minal janabati, wankan janaba. Wa hadasani an Malikin, ya tan mun ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umar kana ya kasance idza sala minal janabati, idan zai wankan janaba, ba da sai fara fa afraga ala yadi yumna, ya kwaranya a hannunsa na dama, fa gasala ha, sai ya wanke ta, summa gasala farjahu, sannan ya wanke gabansa, summa madmada, ya kuskure baki, wastan sare face hancinsa, summa gasala wajahu, sannan ya wanke fuska ta sa, wa nadaha fi ainihi, sai ya kwaranya ruwa a cikin idaniyarsa, summa gasala yadahu yumna, sannan ya wanke hannunsa na dama, summa yusra, sannan na hagu, summa gasala ra'sahu, sannan ya wanke kansa, summa gata sala, sannan ya wanka gaba ɗaya, wa afada alaihi alma, ya kwaranya ruwa a jikinsa baki ɗaya. Wa hadathani an Malikin, ya tadni ga imami, annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Aisha ta, cewa na Aisha, su'ilat, an tambaye ta, an guslil mar'ati min aljanabati, game da a mace yi wankan janaba. Faqalat, sai na Aisha take cewa litahafin ala ra'siha salasa hafanatin, ta kamfato ruwa ta zuba a kanta kamfata uku, min alma'i, na daga ruwa, walitadgas ra'saha bi yadayha, sanan ta mammotsa kanta da hannayenta. Alhamdulillah. To wannan a yau za mu shiga babin wankan janaba ko? Wato akwai abin da nace a tuna min satin da ya wuce ba a tuna min ba, shine wannan ƙari ko na magana wakala Nafi'un ko faɗin ma Nafi'u da ya faɗa ɗin nan. To ni dai iya ɗan binciken da na yi, wannan lafazi la'alla ya zo a wata ruwaya ba ta mu ta Yahaya bin Yahaya Laisi ba, don babu shakka daga cikin ruwayoyi akwai ta, kamar akwai ta Abu Musa Abu Zuhri, ita wannan akwai wannan lafazin kai tsaye a cikinta. Sannan a malaman da suka yi tahqiqin littafin Muwatta Malik, an gane ko, a yan zamanin nan akwai wani malami ana kiransa Muhammad Mustafa Al-Azmi. Wannan malami ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, juz'i 8 yawan Muwatta Malik, kuma ya tabbatar da cewa a hamish wannan abin ya zo, ma'ana a gefe ya zo, ba wai a cikin lubbin asalin Muwadda ba. Amma idan muka duba wata ruwayoyin, misali idan muka duba kamar cikin Zurkani, za mu ga shi ya kawo ta ya fassara ya ce wa ƙala Nafi'un, sai ya kawo ta kai tsaye Nafi'u ya ce. Amma idan muka duba cikin littafin a Kandahalawi a Wajazul Masaliki, za mu ga a wannan malami yana bibiyar Muwadda bidikka, an gane ko? To amma za mu ga shi ma da ya zo ko kaɗan bai kula wannan lafazi ba, la a matani wala a sharhi. Saboda haka wannan lafazin la'alla ta yiwu a cikin wata ruwaya ya zo, sai aka yi ilhaƙin sa a cikin ruwaya Yahaya bin Yahaya Lesi. Yawa, saboda haka wannan shine, kuma ba zai cutar da mu saboda dama ba hadisi ba ne ba, ƙarin bayani ne daga Nafi'u ko.
Yawwa, to da wannan babu rikici a cikinsa. Amma kuma wani ya karanto mana, dan ni har yanzu ban da shi a nan. Me aka ce? To kaje magana fa jama'a. Ita kanta magana ya kamata a kalle ta. Qala nafi'un qala malikun. Ai kamata ya ce qala malikun qala nafi'un. Ko ba haka ba? Domin shi Maliku dai shine ɗalibin Nafi'u. Kuma ba rawaito cewa Nafi'u ya ruwaya da wani Imam Malik ba. Ayan gane ko? Ba rawaito ba kwata kwata. Ana samun wanda Maliku ya ruwaya a gurinsa, kamar shi Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab da kansa ya ruwaya a gurin Imam Malik, amma ba a rawaito Maliku ya ruwaya ga wajen Nafi'u ba. Saboda akwai iskali a cikin lafazin kansa. An gane ko? Yawwa, Nafi'u shine aula. To adama Maliku ma bai samu hanyar ma da zai ruwaya a gurin Nafi'u. Ai Nafi'u zai ruwaya a gurin Maliku ba. Saboda me? Saboda wato Isma'il bin Uwais ɗalibin Nafi'u ne. Amma saboda yanayinsa shi Nafi'u sai ya zama bai iya jurewa zamantakewa tare da shi ba. Saboda haka mutum ne mai jafuwa misali da fushi da wato da fada sosai. Eh, ma dan jima yana ba mu labari, ice kamar ni yake. Ice kamar ni yake. Eh, wato mutum ne mai fada. Ice to amma shi Imam Maliku in ya zo shi sai jure duk wannan abun. Kuma sannan in ya zo sai ma ya nuna ba shi ba ma karatu ya zo yi ba. Shi kawai zuwa ya su gaisa. Ko a hakan sai sun ina masa wannan hilar sai ya ebi karatu da yawa. Shi ne shi wancan Ismail bin Abi yake ba da labari, yake cewa ni na rabu da shi amma wanta fa bihi gairi. Wani na ya amfani da shi, wanda shine Imam Malik, Allah ya kare da gare shi. To ala ayi halin dai lafazin ba zai cutar ba duk da wannan iskali a cikinsa da kuma irin abin da aka faɗa a cikinsa. To wannan babi ne na magana akan wankan janaba. Shi wankan janaba a wato wanka ne wanda shari'a ta wajabta a yi shi lokacin da mutum ya samu kansa a cikin janaba, ko? Abin da yake wajabta shi shine fitar maniyi, ko? Yawa, da daɗi na al'ada kamar yadda aka sani, bi lazzatin mu'tada. Idan ya zamanto lazza ce ba gairun mu'tada, to wannan ko kuma kharaja ya fito shi maniyin ya zamanto ba ta hanyar jin daɗi ba, to wannan ba za a yi wanka ba. Misali kawai an kama shi ana ta dukansa sai yi mani, wannan ba wani wanka, saboda bai fito ta hanyar lazza mu'tada ba. Ayan gane ko? To saboda sai ya fito ta wannan hanyar, to sannan zai zamanto wannan abin ya tabbata a tare da shi. Hadisin innamal ma'u minal ma'i amun ne makhsusun, an yi takhsisin sa sai ta hanyar wato ɓangaren ya samu jin daɗi, ko kuwa ya fito ta hanyar mafarki ko wani abu makamancin haka wanda duka an san wannan hanyoyin. To saboda haka idan ya fito to sai a yi wanka. Shi kuma wankan nan ba wanka da sabulu ba kamar da wasu daga Izala suke faɗa. Yawa, wankan sabulu ba wankan janaba ba ne ba. Wanda duk ya wanka da sabulu to ba wankan janaba yayi ba. Ina fatan gani. Domin shi wanka ana buƙatar ma'an qurahan, tsantsan ruwa, ma yutlaqu alaihi ismu wa'in, abin da kawai da an fakkan shi za a ce masa ruwa. Amma yanzu ka ɗauko sabulu ka sa a cikin ruwa ya fari, ai ko yara sun san meye wannan, za su ce akwai ruwa wanda ba na komai ba, akwai kuma ruwan sabulu. To kai wanka da ruwan sabulu, algaba ta mala, ana buƙatar ruwan ƙuraha. Saboda haka sai da ruwa. Shi sa za mu ga magabatan mu suna ware babi na ruwa. Duk altan fiqh sai an ware maka babu ruwa, a ce maka ruwan nan da lam yatagayyar launuhu wala da'amuhu wala rihuhu, ko launi da'amu rihu duk bai canja ba. Yanzu ka sa sabulu a cikin ruwa ko ka sa omo a cikin ruwa, ba zai canja ba? Ya canja. Saboda in ya canja aka saba hukumahu, ya tsorutar masa hukuncinsa. Idan ɗahiri ne kamar shi sabulun, shi kenan sai zaman to sai dai a amfani da shi a cikin al'ada ba a ibada ba. Mu yanzu muna magana ibada ne ba al'ada ba. Saboda sabulu za a yi amfani da shi a me? A al'ada. Amma ibada kuwa ruwa tsaba ake buƙata. An gane ko? To wannan kenan. Wankan janaba yana da farillai da sunnoni da mustahabbai. Haka ne? A farillansa guda biyar ne ko? Kamar yadda ya zo a cikin Ashmawi ko za mu karanta nan gaba. Na farko niyya, na biyu a game jiki da ruwa ko ya zama tota amimul jasad bil ma. Sannan na uku a wato jerantawa, na huɗu kuma me? Cuccuɗawa ko a tadluk, tadlik, cuɗawa. Sannan na biyar kuma takhalil sha'ar, tsatsefe gashi, ya zama to kowane gashi, tunda an ce ta kullu sha'ar tun janaba ko, duk da cewa hadisin bai inganta ba.
Ina fatan gani. So amma dai madululin sa tabbatacce ne, tunda ko ina an baka wanke ba, in ka bar wata janaba, to an shiga cikin matsala kuma. To Allah ya sa mu dace. To ita janaba ana ji ko da fa a farkon musulunci sallah nawa ce da? 50 ko? To idan mutum ya samu janaba sai yayi wanka sau bakwai. Na ce ina ma da yanzu ne ana sanyin nan, ai da sai abin da hali ko. To sai mutum ya yi wanka sau bakwai a da. Yawwa, idan mutum ya wanke, idan mutum bawali ya samu tufafinsa, shi ma sai ya wanke shi sau bakwai a zamanin da can farkon musulunci. To sai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi ya roƙa, daga baya sai aka sassauta ita sallah ta dawo guda biyar, wanka ya dawo ɗaya, wanke na sama shi ma ya dawo guda ɗaya. Haka Abu Dawud ya rawaito a cikin littafinsa. To saboda haka janaba, wato kamar yadda muka faɗa a can baya, idan mutum ya same ta, to dole sai ya yi wato ya wanke jikinsa baki ɗaya ko? To ita kuma janaba a larabci, wato ana cewa wa in kuntum junuban ko faddaharu. Junuban ɗin nan ana cewa rajulun junubun, rajulani junubun, rijalun junubun. An gane ko? Yawwa, imra'atun junubun wa imra'atani junubun wa nisa'un junubun. Kawai wannan shine fasahar larabci, domin shine zuwa Qur'ani, wa in kuntum junuban faddaharu. An gane? Saboda haka shine yadda yake a larabci, duk da cewa akwai masu yi mata tasniya, akwai masu yi mata jami'a, amma dai wannan shine afsah. To Ubaidullahi dan Yahaya yake cewa haddasani Yahaya, Yahaya zantar da ni, wanda ya rasa shekara ta nawa? 234 shi Yahayan ko? Yawwa, shi Ubaidullahi kuma shine mai 300 ba biyu ko? An Malikin, daga Imam Malik, 179. An Hisham bin Urwa.
176.
A to me bambancin sa da Malikun kenan? Wato shekara 3 kenan yi bashi kenan. Eh, 100 da
46.
To Hisham bin Urwa. To yanzu malam mutar kai da liman zaka buga? Liman ne ba? Limamin juma'a yanzu kai in isa yan hizban masallacin sa. Eh? An yi Hisham bin Urwa. Daga Hisham dan Urwa shekara ta nawa rasu?
170 46.
A'a. To shi fa liman ya dage. Malam mutar ka cika? To malam mutar dai bai cika ba. Eh? 145. To shikenan mu dai yanzu ba za mu ce komai ba. Domin da ɗan ƙasin ne da ashabu, ko ba haka ba ne ba? Eh, saboda haka Hisham bin Urwa 145. Akwai kauli na da shidan ma. An fahimta ko? To, an abi daga babansa shine wa? Urwatu bin Zubair. Shi kuma shekara ta da su? 90 da ita ce sanatul fuqaha ko? An Aisha, daga Nana Aisha. Ita kuma shekara ta nawa? 57. Tabbas. Ala sahihi ko ba haka ba? Ana cewa ala sahihi dan a bambance tunda akwai zantuka da yawa ko? Yawa, saboda amma da zancen fi inganci shine 57. Akwai wani ma a cikin sahabbai shi ma ko? Wanda shi ma wannan shekarar da su. Waye? Abu Huraira, shi ma ala sahihi da har ila yau. An gane? To, an kabo ga Aisha Ummul mu'minina, uwar mu'minai. Wai mai saba cewa Ummul mu'minati kuma? Eh, to an ce Ummul mu'minina iya maza ne kawai take wato mahaifiyar maza ce kawai. An gane? Ba a cewa Ummul mu'minati. A nan wajen babu, ba wai tagalibi ba ne ba. Ina fatan gane. Ba tagalibi ba ne, ba kuma a wannan abin da malamai suke cewa musamman fuka hau cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijali fil ahkam. To a nan ba irinsa ba ne ba. Yau an tambaya wata rana ma wata mata, an rawaito cewa wata mata ta je gurin Nana Aisha Allah ya dare ta, ta ce ai ke uwan mu ce. Sai ce a ni ba uwar ku bace ba, ni uwar mazajen ku ce. An gane? To shine wasu malaman sun ce to kaga a nan ke nuna cewa ashe saboda an haramta auren su ga wani namiji shi za ka kira su uwa, amma ita mata ya kaga ba wannan baki ɗaya, shi za ba ce musu umma, wato Ummul mu'minati ba. To na Aisha kenan Allah ya kare da gare ta. Mun dai san tarihin na Aisha ba za mu tsawaita ba, amma dai ko ba komai ita fa a tsakiyar maza take a wajen ilimi. Idan ana magana ilimi to sai ka sa na Aisha a ciki, tunda malamai suna cewa ita kadai na Aisha ta haddace baiti baiti na waƙa fiye da guda 10,000.
Aisha, Allah ya kare da gare ta. Eh, iya baiti kawai. Dama magana hadisan manzo Allah ana yi, in ba dan baiwa ba a cikin sahabbai, ai ba wanda ya wuce ta. Sai sayyidina Abu Huraira. Shi Abu Huraira shine wanda ya musulunta bayan ta. Ina fatan gani. Bayan ta ya musulunta, tunda sai a Khaibar. Ita kuma Aisha, ai da ita aka yi hijira aka to Madina. Haka ne ko? Tana matan manzon Allah. Amma duk da haka hadisanta za mu ga 2000 ne da tsirari. Amma hadisan Abu Hurairah ba 5374. Kaga wannan ke nuna mana cewa wannan na ɓangaren baiwa ne. Ayan gani? To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana izagta sala. Wannan fi'ilin wani iri ne? Igta sala. Igta sala. Wani irin fi'ili ne? Ba muna da madi da mudari da amri ba? To wani irin fi'ili ne? Madi. An gane? To. Yanzu bisa wannan ma'ana za a ce kana rasul annabi sallallahu ya kasance idan yayi wanka minar janabata, daga janaba, ba da a sai ya fara. Ma'ana ana ba mu labari sai bayan ya gama wankan janaba sai kuma ya fara bi gasali ya daihi ko? Ina ba ta gane dan mu gane inda ka ce bankaura zaka dinga yi ta kai yadda nasi ya zo. Ana ji ko? Yadda nasi ya zo haka zaka, to akwai matsala a ciki. Kullun da matsala, ba ma iya nan ba. A ba Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu lakum. A fasta'izu billahi ko? Ya farkon take ne? Farkon ayat. Idza qara'ta alquran, a iza a fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ko? Idan mun duba za mu ga asalin istihaza ai ba za ka yi ta ba sai bayan ka gama karatu, inda za a bu irin wannan zahirin alkur'ani. Ko? Yawwa. Fasta izbillahi sai bayan ka gama, domin fi'ilin madi ne irin wannan, sannan ka isti'aza. Ayan gane ko? To amma haka ake yi jama'a. To wannan yana cewa ashe ba zahirin lafazi ake bi ba. Ko? Yawwa. To irin wannan suna nan da yawa a cikin alkur'ani da kuma lugar larabawa. Abinda ake nufi a nan wajen, ana yin ibara da nufin abu sai a nuna cewa an yi abu. An gane ko? Kuma akan yi ibara wato da abu ya yiwu, nan ku ana a yi ibara cewa abin ya yiwu, nan ku ana magana neman yiwuwarsa ne, amma sai a faɗin abin ya yiwu kai tsaye. Kaga aka san wannan kenan ko? Yawwa, aka san wannan kenan. To wannan duk larabci suna faɗa. Imamu al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa ko? A ƙarƙashin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace Laraba suna cewa wa inni la'atikum limisl allazi ba min alwuddi wasti inafu ma kana fi gadi. To yanzu ka ɗauki azul bait, wasti inafu da farar da ma kana abin da ya kasance fi gadi gobe. To gobe ma ta yi bare wani abu ya kasance? Ayan gane ko? Gobe ma bace ba bare wani abu ya kasance. Ashe abin da ake nufi ma ya kunu fi gadi ake nufi. Irin kamar yadda a nan wajen gashi izagta salam ma'anarsa idan zai yi wankan janaba. An gane ko? Yawwa, saboda haka ba za ka izina da cewa ai nassi kai ba ruwanka nan, kai ga abin da ka gani. Eh, to za a je a fada wani gurin da babu ranar fitowa kuma. Dole sai an dawo maganar malamai. An gane? To idan yi haka, idan iktisal min aljanaba, wato in wannan min din sababiyya ce. Daga cikin ma'anonin nan na min da muka faɗe su a can baya, min libti da'i gayatin wa ka'ila ko? Yawa, takan zo da ma'anar sababi. To izagta sala minal janabati, in yawan kan janaba, ma'ana bi sabul janaba, in zai yi kenan bada'a sai ya fara bi gasli yadaihi da wanke hannayensa. An gane? To a farkon abin da ake buƙata dan adam in ya zo, dama dai akwai niyya. An fahimta? Domin ita innamal a'malu binniyati. Haka ne? Sannan kuma har ila yau akwai me? Akwai ita wannan niyya din, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Shi ko ihlasi a cikin zuciyarki sai kai kuduri a zuciyarka sannan aiwatar da haka. To saboda haka wa ma umiru illa liya'budullaha kenan. To wannan niyya ta riga ta gabata. An gani? Bada bi gasle dai sai fara wanke hannayensa. Domin farkon abin da zaka fara yi a wankan janaba shine wanke hannayenka. Saboda me? Saboda ana buƙatar, ana ji ko? Lokacin da zaka ebi ruwa kar ka ɓata ruwan da hannunka mara kyau. To fara wanke hannayen naka tukunna.
Hadisi ma ya zo ko musamman wato sunniyancin wannan abin yana karfafuwa idan mutum tashi daga bacci. Saboda me? Saboda hadisin da manzo Allah ya faɗa cewa idan ɗayan ku tashi daga bacci, kai ya dirme hannunsa a cikin ruwa sai ya wanke sau nawa? Sau uku. Sai ce fa inna la yadri, to fa inna la yadri aina ba ta yaduhu. Yanzu wannan umarnin na wajibi ne ko ba na wajibi ba? A'a, ai an ce wa fa'al ladal jumhur lil wujubi ko? A jamhurin malamai in ka zan ce if'al, Allah ne faɗa, annabi ne faɗa, to wajibi ne. Wannan shine zance mafi ƙarfi. Wa fa'al ladal jumhuri lil wujubi, wa qila lin nadbi aw al madlubi, wa qila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi. To shikenan, yanzu annabi ya ce fala ya ba ya da wafi ina hatta ya gasilu ha salasa ko nakta gurin ka gurin kullun da yana biyu ko ai sai a shigo ana ji ko ba zai sai ya wanke gurin, sai ya wanke hannunsa sau nawa? Sau uku. Haka ne? To tunda sai ya wanke hannunsa uku, yanzu wannan kaga a umarnin zai zama umarnin wajibi. Amma mu sani shi umarni yakan tashi daga wajibi ya koma mandubi ko ya koma sunna idan akwai wasu ƙara'in, wasu dalilai. An fahimta? To su wa'annan dalilan yanzu a wannan hadisin da annabi ce kada wanda i wanke, kada wanda isa hannu a ruwa har sai ya wanke sau uku, sai iban magana haka, to yanzu wajibi a wanke hannu. Amma da ce fa innahu la yadri aina ba ta yaduhu, sai ka mai illa, masalikul illa kenan ko? Tunda ya kawo masa dalili, to sai a duba wannan dalilin. Sai aka ce fa innahu la yadri aina ba ta yaduhu, bai san aina hannun sai kwana ba. To yanzu wannan sai aka ce to ya tashi daga wajibci ya koma sunna. Yawwa, saboda mi? Saboda ai tunda an kafa hujja da abin da babu tabbas a kansa, to ba za a wajabta ba. Ai an gane ko? Domin yanzu ba mai ce maka wanke rigarka domin ta yi akwai datti a jiki, to yanzu ta zama wajibi ka wanke? Sai an samu tabbas. Amma yanzu an ce wanke rigar ga nasa nan karar ana ganin ta, ta zama wajibi. Ina fatan gane. To shi sa a nan sai aka tasar da wannan wajabcin daga shi wannan hadisi na fa innahu la yadri aina ba ta je duhu ya zuwa ba wajibi ba ne ba, ya zama to sunna ne. An gane? To wannan bada'a bi gasli yadayhi kenan, summa tawadda'a kama yatawadda'u lis salati. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya alwala irin yadda ya alwala a sallah, yadda yake yin alwala ta sallah. Ya yake yin alwala sallah? A cika komai, a gama alwala baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Wannan hadisin na Aisha kenan. Amma akwai hadisin na Maimuna, Allah ya kare da gare ta. Ita kuma tace a annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi alwala irin alwala sallah, amma yakan jinkirtar da wanke kafa. Ita wanke kafa har sai an gama wanka kakaf, shine ƙarshen abin da manzo Allah yake. To amma malamai sun ce a wancan hadisi na Maimuna, abin da ya sa manzo Allah ya haka saboda akwai laka a ƙasa. An gane ko? Shi yasa sai a wanke ko ina, sai a bar iya kafar. Idan an zo fita daga waje inda ake wankan, to sai a wanke ta sannan sai a fita. To wannan shine wasu daga cikin malamai sun yi ta'lilin wannan magana a cikin ta, amma duk wanda mutum yayi daidai ne. Summa yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan sai ya shigar da ƴan yatsunsa a cikin ruwa. Dama ya riga an wanke hannun ko, kuma an riga an yi awala ma, yanzu sai a cuɗanya a sa hannu a cikin ruwa. An gane? A mazhabin mu ta Maliku wankan nan ɗaya ake yi, wanke awala nan da ake yi ɗaya ake yi, haka ne? Marratan marratan, gashi nan a cikin adadi ko? To amma a nan an ce summa tawadda kama ya tawadda li salati. To yanzu annabi yake yin alwala a sallah? Eh, ba daidai kenan. Eh, ai akwai ruwaya daga Abdullahi bin Abbas ko Bukhari ko ya rawaito ta cewa annabi na yin alwala marratan marratan. Sannan akwai ruwaya ta Abdullahi bin Zaid, shi ma Bukharin ya rawaito ta, Maliku ma ya rawaito ta, ita kuma marrace ni marrace ni. Sannan akwai a ruwaya wadda Bukhari da Muslim suka haɗa kanta, ita ce ta Humranu ta Sayyidina Usman, annabi ya alwala uku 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 uku. An gane? To saboda haka ashe nan Musa ya maza Maliku ta yi mana taqyidin cewa marratan marratan, saboda an yi marratan marratan alwala zai ta cika yadda ake buƙata. An fahimta? Yawwa. To wannan fa sifa ce ta kamala fa jama'a, sifa ce ta kamala. Don idan ba wannan ba, shi wankan janaba an ce sifa biyu ce da shi, akwai sifatu ijza'in, akwai sifatu kamalin. Sifatu kamalin ita ce wanda muke karanta yanzu. Ita kuma sifatu ijza'in shine kawai mutum yayi niyyar wankan janaba, ya samu katon kogi ya shiga, Ya wawwanke jikinsa. Shi abin da ake buƙata dai a samu tadalluk, cuɗa jikinsa baki ɗaya, kawai ya fito sai tafiya, shikenan. Eh, ya ishe shi wankan da na ba yayi, sai dai ba shi da ladan irin na wancan mutumin. Shi ko wancan wanda yi wannan aikin da aka faɗa yanzu, ana jigo malamai sun ce idan mutum ya yi wanka irin wannan, na farko Allah zai maka gafara yana gama wankan. Abu na biyu suka ce ai ruwan da yake ɗiga a jikinsa, a kowace ɗiga Allah zai halicci wani mala'ika wanda zai ce masa wato zai ta yin istighfari zuwa gare shi tashin alki har mutuwarsa. To saboda kaga ashe ma bar wannan gara basa jama'a, ina fatan gani kawai shikenan, saboda mun san mun yi haka ya ishe mu, shikenan mu ko ba mu da wannan ladan. To Allah ya sa mu dace. To sun mai yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, sannan ya shigar da yan yatsunsa a cikin ruwa. An gane wannan muna ba da labarin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ko ya shigar da ruwan yan yatsunsa a cikin ruwa, fa yukhallilu biha usul sha'ri, sai ya tsatsefe asalin gashinsa. Wannan tsatsefe asalin gashi, wasu daga cikin masu sifanta ita alwala, ai ita wankan janaba, suka ce ai shine a farko ma. An gane ma'ana lokacin da ka zo zaka fara yin wankan janaba, idan bari dai mu ƙare sai mu bayanin sa a taƙaice. Sai tsatsefe asalin gashin kansa. An gane asalin gashi shine a zamanto ko ina an yi tahlil, ruwa ya shiga tsakiya, ko da gashin naka ka kausa ne. An gane ko kai ko gashin ma irin na mahaukatan nan ne, ko kuma irin na yan hakika, ba ganin sosai yan hakika zai ga mutum ya tsaya ya gashi mummurɗe, sai ka ce wani bararo, kuma ba kyau yake musu ba dama, kuma ba kyawawan ba ne ba. Allah ka kiyaye mu. Barna ce dai kawai ta shigo, zahar al-fasad fi barwal bahri. Eh, wai dan hakika ne shi, dan iska ne kawai. Eh, wai ba ruwansa shi, ba ruwansa da sallah, ba duk wannan ƙa'idodin da muke bi, ba abin da ya dame shi da su. Shi ilimi ma hijabi ne. Eh, mu nan da a cikin hijabi muke, kaji kai. Shi ma ba mahajubi ba ne ba. Amma abin bakin cikin da lalacewa, kai da kace komai ɗaya ne, inda ka raina mana hankali shine mu za mu tsallaka titi, za mu duba nan, za mu duba nan, sannan mu tsallaka. Kai ai bai kamata ka duba ba, tunda komai ɗaya ne, ka taho gadan gadan kawai. Eh, to amma barna ce kawai wannan kirin shi na lan nasu qawluhum wala yankiru da qawlihi naqulu. Allah ka mana magani. To shikenan, sun mai subu ala rasi salasa garfatin biya da da hannayensa. Sun mai fidul ma ala jildihi kullihi, sannan ya zuba ruwa a fatarsa baki ɗaya, ko ina da ruwa ya zama ya samu ruwa, ya sami wato abin da ake buƙata. To a nan wajen cewar sun mai fidul ma ala jildihi kullihi, a wasu malaman kamar Hanafawa sai suka ce to kaga a nan ya tabbata addalku ba wajibi ba ne ba. Da Hanafawa da Shafi'awa suka ce addalku ba wajibi ba ne ba, tun daga shi a cikin wannan ruwaya kakaf, wadda kuma Ibn Abdulbar ya ce ita ce mafi girman ruwaya da ta taro wankan janaba na manzon Allah, amma ba a rawaito annabi yayi tadalluki ba. To saboda haka ya za a ce addalku wajibi ne? To amma menene gusul ne? Dama shi dalkun nan ai ma'anarsa kenan. Yanzu misali in ka ebo ruwa ka zuba a jikinka, shi kenan ka wanke? Kai da kanka san ba wanke kai ba, ko ba haka ba? Yanzu ko kaya ne suka yi datti, ka ɗebo ruwa ka jiƙa, kai ka ce ka wanke su? Ai ka da kanka hankali ko? Saboda babu shakka wannan ba sunansa wanki ba. Wanki sai ka cuɗa. Yawwa, imrarul yadi ma'a sabbil ma'i, ko tare da zuba ruwan ko ba da sabbil ma'i, sannan ka imrarul yadi. To wannan shi ake kiransa gusulu. An gane? Kuma a larabci abin da yake kenan. Kuma al'ifada takan zo da ma'anar zubawa, takan zo da ma'anar wankewa. To a nan ma'anar ta wankewa, kamar yadda malamai suka faɗa. Don wasu sun ce ai wannan ifada din ma'anarsa a fili ya nuna ba wankewa. To amma Imam al-Mazari, malamin Alƙali Iyad, wanda ya yi al-Mu'lim ko sharhin Muslim nasa, ya ce wannan ba a fahimci abin da ake nufi a nan ba. Abin da ake nufi wankewa ake nufi. Eh, Mazari babban malami ne ƙwarai da gaske, daga cikin manyan malamai masana usulul fiqh kuma masanan hadisi, domin shine yayi wa littafin Muslim sharhi. Kuma abin mamaki, sharhin da yayi wato ya kira shi da Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, juz'i 4. To akwai ɗalibinsa Alƙali Iyad, sai ce a to aiko malam ya ba wasu abubuwa ya kamata a cike masu. Sai ya kira littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, ya yi shi juz'i 9.
Ya haɗe da wancan littafin. Ana nan, ana nan, sai ga wani malami shi ma ya bayyana, sai ana ce masa Obi. Sai ce, to shi su Alƙali Iyad da yake cewa Mazari ya bari, ai shi ma ya bari, bari shi ma mi masa mu cika masa abin da ya bari. Sai Ikimalul Ikimal. An gane ko? Ana nan, ana nan, sai ga wani shi kuma Sunusi Barham ya zo, sai ce, to ai shi ma Ubbin akwai abubuwan da ya bari, bari mu cika masa. Sai littafin sunansa Mukammili Ikimalul Ikimali. Kuma wannan dukkan su malika ne ba. An gane ko? Shi sa dukkan sharhin da ka gani na Sahihu Muslim, mafi yawa a doron ƙasa aikin Malikawa ne. Dan kada ko Sahihu Muslim, kada ko sharhin Imam Nawawi a wanda yake ba Shafi'i ko, in ka duba, idan da za a cire sharhin Alƙali Iyad a cikin littafinsa, to wallahi littafin nan nasa juz'i 18 zai iya dawa juz'i 3, iya aikin da Imam Nawawi yayi. Allah batan gani. Saboda me? Mafi yawa abin da ke ciki zantukan Alƙali Iyad ne. To saboda haka yake buƙata, ba a son wai kullum mutum ya dinga a wato tsayawa a baya. An gane ko? Yadda Malam Abdullahi Uwaisu, Allah ya kara man lafiya, yake yawan faɗa kenan kullum. Lokacin da aka zo an karanta Alfiya ko, yake cewa wato shi Imam Suyudi da ya zo, ai kaga ya ce wato ita alfiyar da ya yi a shi kai wannan wa yake da suna Ibn Malik. Ibn Malik da ya zo ai ya ce fa'iqatan alfiya tabnu Mu'di. Ya ce wannan alfiyar da zan baiti waƙa mai baiti 1000 ta nahawu ta fi ta malam Dan Mudi. Dan Mudi kuwa a bayan ya zo ya wuce a zamanin sa wajen karni guda tsakaninsa da Ibn Malik. Ana nan, ana nan, Ibn Malik din da ya tasa ya faɗi cewa ta fita Ibn Mudi, sai ga Suyudi ya zo. Shi ma Suyudi sai ce fa'iqatan alfiya tabnu Maliki, tasa ta fita Ibn Malik. An gane? Ana nan, ana nan, sai ga Imam al-Ajhuri ya zo. Imam al-Ajhuri yana zuwa sai ce fa'iqatan alfiya ta Suyudi, shi ma tasa ta fita Suyudin. An gane ko? To yanzu akwai wani malamin, Malam Musa, wanda yake a Kurna, wanda Allah ya masa rahama ya rasu, wanda yake koyarwa a nan Ya Kasai. To shi ma ya alfiya ta nahau baiti 1000. To kaga wannan watakila ni ban samu na yi da layi cikinta ba, amma dai watakila ita ma a ce mata fa'ikatan alfiyatul Ajhuri ko? To yanzu za a juya Malam Ibrahim, ita kuma ta zama fa'ikatan alfiyatul ta Malam Musa. To sai a kora, sai a daure abin nan. Allah ya sa mu dace. To wannan mun gane yanzu dan abin da yake tsakanin wayannan malaman ko? To sai abu na hadisi na gaba, wa da an Malikin an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab. Ya sunan malamin nan ne? Na'am, Muhammad ibn Muslim. Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. Shekara ta 124 da su ko? An Urwa ibn Zubair, daga Urwa, an Aisha, daga Aisha Ummul mu'minin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yagtasilu min ina'i, ya kasance yana wanka wato da wata ƙwarya. An gane ko? Huwal faraqu, ita ce daru. Ita al faraqu ɗin nan an ce wato gaba ɗayanta ba ta wuce kwano 3 ba, salasatu asu'il. Wannan ijma'in malamai sun faɗa cewa wannan malamai sun haɗu akan haka, domin akwai wani hadisi daga Ibn Hibban da ya rawaito cewa shi alfaraku wato sittatu a ƙasidin ne, sittatu aksit, shi kuma kisudu guda ɗaya shine rabin sa'i. Kaga in ya zamanto guda shida can, nan zai zamanto guda uku kenan ko, tunda kwano kwano shine sa'i guda. To saboda kwano 3 shine ake wanka da shi. Ma'ana ana so ya zamanto an takaita wanka da ruwa, kada mutum ya zanga zama yana barnar ruwa ko irin masu karanta Ahalari ba yadda yake ba. Wani ya zo ya ga wani na barnar ruwa, sai ce masa, malam mai Ahalari fa ya ce wata qalilul mai, da karanta ruwa. Sai ce ai ba karasa ba, sai ai bila haddin, ba iyaka, ai ta zuwa. To kaga yanzu wannan karatu ai ba gaskiya ba ne ko? Bila haddin din da ya faɗa ba shine ma'anarsa ba. Ina fatan gane. Wato wannan shine fasarar da yan izala suke yi a game da abin da ke shafi Ahalarin, a ce wai waya sa'alul ulama, ya tambayi malamai.
Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin, wai yayi koyi da wanda suke bin sunnan manzo Allah. Wato in zaka tambaya ga malamai nan a zaure, je ka tambaye su, amma an koyi ne me yan izala ka koyi da su. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne wallahi. Kuma abin da suke faɗa kenan ba jama'a, ina gaya muku har rubuta sun yi a littafin su wannan maganar, kuma kuskure ne babba. Eh, Allah ya ji kan malam Dr. Aminu Din, ya rubuta a cikin thesis ɗinsa na jami'a na Ahlari. Wannan kuskure ne, kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ba inda aka faɗi wannan magana su suka raba. Kuma ma waye kira su da Ahlus sunnas? Kowa ya san sunansa ai ko? Wannan ba gaskiya ba ne ba, sunansa ya izala. Ina aka ce wa yarta bil bi ahli izalati? Ba inda aka faɗi wannan magana. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a yi ƙoƙari wajen karɓa abu a daidai inda yake. Wa hadathani an Malikin, ya tan ni ga imami, an Nafi'in, daga Nafi'u, anna Abdullahi Ibn Umar, cewa Abdullahi dan Umara, kana izagta min janabati, ya kasance in yi wankan janaba ko in zai yi wankan janaba, bada'a, sai ya fara, fa afraga ala yadihi yumna, sai ya zuba ruwa a hannunsa na dama, faga salaha, sai ya wanke ta, summa gasala farjahu, sannan ya wanke gabansa. Me yasa za a wanke nan wajen? Saboda ana so, ana ji ko, idan mutum ya wanke gurin ba zancen dawowa gurin baki ɗaya. Saboda yanzu za ka yi wata aula ko wadda wannan aula ba a son ta zama takari, ina fatan gani. Summa madmada wastansara, sai ya kuskure baki ya sheka ruwa. Wannan kuskure baki da sheka ruwa da Hambalawa da Hanafa suka ce wannan wajibi ne. An gane ko? Da wajibi ne sai an wanke. Mu kuma a wajen mu hatta a alama ba wajibi ba ne ba. Kuskure baki da sheka ruwa ba wajibi ba ne ba. Sai dai kuma yin su abu ne wanda yake tabbatacce, domin yin hakan yana cikin ɗar tsarkin da aka umarce kai. Wa in kuntum junuban faddaharu. Sun magasala wajahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa nadaha fi ainihi, sai ya zuba ruwa ya yayyafi ya wanke idaniyarsa. To kaga shi sa malamai suke cewa wato a nemi malamai me suka faɗa kan abu, kaka ce kawai shikenan ka gani barka je kai. An gane ko? Imam Malik ya faɗa, laisal amalu ala amali Ibn Umar hadha, aiki baya kan wannan al'amarin. An gane ko? Bar ma mutane malamai sun karhanta yin haka, kada mutum yayi, domin wasu malaman sun ce ai wannan ne dalilin da yasa ƙarshen rayuwa Abdullahi bin Umar ya makanci. An gane ko? Domin dama in ba a manta ba, a farkon karatunmu na mun faɗa cewa abin da ya sa shi Abu Ja'far ya nemi Maliku ya rubuta mu waɗannan, an ce daga cikin maganar da aka gaya masa ya nisanci tashdidi na Abdullahi bin Umar, ya nisanci sakwa-sakwa na Abdullahi bin Abbas. An gane ko? Domin kasan kowanne kuma da an rawaito irin wannan abun a wurinsa. Shi yanzu ga wannan, yanzu ido wai saboda an ce ta kullu shara janaba, saboda haka idan ma bari a zuzzuba ruwa ka a samu janaba ta zama ta abin nan. Kaga wannan min tashdidati. Yanzu Abdullahi bin Umar ba shine a ruwayarsa aka rawaito cewar Annabi sallallahu yayi sallah ta azhar da la'asar aka yi su jam'i, magariba da isha aka yi su jam'i, ba tafiya ake ba, ba ruwan sama ba, ko ba yaƙi ba, ba komai ba, ba abin da ake yi. Manzo ya ce a haka. Aka ce Abdullahi bin Abbas me yasa ya ce Ali Allah, wato dan kai ya wahal da al'ummarsa. To kaga wannan an rawaito daga Abdullahi bin Abbas cewa a dinga yi. To ko yace za a yi wannan abu? In ba manta ba, can mun taɓa magana hadisin Tirmizi ya faɗa a cikin ƙarshen littafinsa na Ilal cewa abin da ya kawo a cikin sunan duk malaman musulunci suna amfani da shi banda hadisi guda biyu. Hadisi na farko shine wannan na Abdullahi bin Abbas. Hadisi na biyu kuma shine hadisin Sayyidina Muawiya na barawo ko idan mutum ya sata a yanke masa hannu, in ya sake sata a yanke masa a kafar hagu, in ya sake sata a yanke masa hannun hagu, in ya sake sata a yanke masa kafar dama, in ya sake sata a kashe shi. Sai aka janye wannan, aka ce al'amalu laysa alaihi ma baki da wayannan hadisan gaba ɗayan su ba a aiki a kansu. Kuma ga su sanadin su ingantacce ne, wannan ma ɗayan a Bukhari yake na farkon. To saboda kaga amma duk da haka a wannan ba za a yi ba. An gane? To Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan kenan. Ina ne? Sun magasal da wajen ko? Sannan ya wanke hannunsa na dama, sun mal yusra, sannan na hagu. Sun magasala ra'asa. Muna jin fa gasala gasala gasala. Wankewa. Ashe dalku ya shiga cikin gasar ɗin nan.
An gane ko? Dalku ya shiga. Ba mu ji malaman mu saboda kulawa da dalkun nan ba. Aka ce a wato idan mutum bai iya wanke har jikinsa ba, ko bayansa yana da hannunsa gajarta ne da shi ba zai iya kaiwa ba, to ya samo wata igiya ko ya sa wadda zai goga ko ya wanko bayan nasa, abinda ake da buƙatar wannan dalkun ya zama ya samu. Aka ce in ma ba haka ba, ya nemo kuyanga ta wanke ma bayan. An gane ko? Sai dai magana kuyangan nan kuma an ɗauke shi, dan wasu malaman ma sun shaddada sun ce in ba ka da ita ma wani ma i baka aron kuyangas. Eh, to amma malamai kaga kuma wannan ka san shi mai lawali ya tsananta, amma ko shi ya ce idan abin ya tsananta kawai a bari. Wasu daga cikin malamai kamar su Imam Sawi ya tabbatar da cewa ai koyi da mazhabar Abu Hanifa a wannan gurin daidai ne. Su a mazhabar su kawai mujarradi usulul ma'i ila al-bashara yakfi, kawai inda ruwa ya je jikin fata ya wadatar, ba ruwansa sai an cuɗa, sai an yi waye da sauransu. To shi kuwa Ibn Ashir yana cewa wasillima asura bil mindili ko wa nahwihi kal habl wat tawkili. To kal habl wat tawkili ka wakilta kenan. To amma kuma Ibn Rushdin shi ai ya dan takaita ko, ya ce wa man yakun qad qasurat yadahu yadluku bil mindili aw siwahu, sai ce wa dalku la yasihu bit tawkili illa li zi'afati naw alili. Yau saboda shi wakilta wannan baya yiwuwa. Me yasa? Saboda shi kansa Maliku, ai shi kansa Khalil ta ce wa in ta'azzara saqada, in ya wuyatu sai magana wankewa to saqada saqada alwujubu, wajibcin ya saraya. Saboda haka